Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ok. To bismillah, haka ya shigo. Da sarki.
Malam Aminu, na ji bayaninka. Shin abin da ka faɗa haka ne?
Haka ne ranka ya daɗe. Ai na kira wayar kamar har sau biyu baka ɗaga ba.
Gaskiya ne, na ga miss call ɗinka. To amma lokacin na cikin wani uzuri ne.
Eh,
Shi yasa ban samu na kira ka ba.
Ba komai ranka ya daɗe. Na san yanayin aiki ne.
Ka ce ka samu labarin yaran suna Kaduna. So yanzu kana da bukatan a kamo su kenan su dawo.
Eh, taimakon da nake so a yi min kenan yallaɓai.
Okay. To babu damuwa. Akwai colleague ɗina, abokin aikina. Yana Kaduna, don haka zan yi waya da shi. Kuma duk yadda za a yi na san zai iya bakin ƙoƙarin shi don ya sa a kamo mana su, a kawo su.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka da alheri.
Amin amin, babu komai. A wani unguwa suke a Kaduna?
Malam Audu.
Ranka ya daɗe.
To ina fatan dai abubuwa suna kyau dangane da abin da muka sa a gaba.
Wallahi ranka ya daɗe, ana samun nasara sosai.
To.
Dan na je masa da maganar, amma sai da ya ɗan dum, sannan daga baya ya nuna zai yiwu. Na nuna masa cewar mutum irinsa mai gaskiya da riƙon amana, mai kishin al'umma, shi ya kamata da ya fito harkar siyasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya ce mun "Mm-mm, shi shugabancin ma'aikata ma da yake yi, shi wannan ya ishe shi." Amma dai duk da haka na ɗora shi a layin da yiwuwar kaga abin zai tafi daidai kenan, ya amince.
Ah, Malam Audu.
Ranka ya daɗe.
Lokacin da ka kai masa batun maganar shiga harkar siyasa, ya ɗan yi nazari, ya ɗan yi shiru haka?
Eh, ya ɗan yi dum, kuma sai ya abun nan ɗin.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
An zo wajen. Ai tun da yi wannan dum ɗin alama ce ta cewar zai yi nazari. Abinda nake so da ku, ku ci gaba da ƙoƙarin cusa masa ra'ayin da zai kai shiga sha'awar shiga harkar siyasa.
No. To ranka ya daɗe.
Domin irinsu yanda suka zama mutanen kirki, musamman shi da son taimakawa mutane.
Gaskiya ne.
To dole mu san da za mu jawo shi, mu ƙaƙaba shi a cikin wannan harka tamu.
Gaskiya ne.
Ina fatan za ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Ai ranka ya daɗe, ina barin nan ma in na tafi zan je in ci gaba kamar yadda ka umarta, za a ɗora daga inda aka tsaya.
Hakan ya yi kyau.
To ranka ya daɗe.
Lalle ku ɗora, ku tabbata kun taimaka min ta yadda zan ƙaƙaba shi a cikin wannan harka tamu ta siyasa.
In ya so, idan Allah ya sa ya faɗo ciki,
Na'am.
mun zarga masa igiya a wuya ta siyasa.
Na'am.
To da ku da sauran al'umma, sauran bayani zai fito.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Abin da nake so da kai.
Na'am, na'am.
Ga wannan.
To, masha Allah, masha Allah.
Amma ba fa cikin lissafi.
To.
Saboda yanayin da aka shiga na rayuwa a wannan zamani, shi yasa na ga akwai buƙatar a ɗan kawo wani tallafi.
Haka ne. To, Allah saka da alheri.
Domin a daidai lokacin da wasu suke janyewa, to mu da Allah ya ba rufin asiri ya kamata mu riƙa tallafawa.
Wannan haka yake.
Ko dai ka ƙara mai, ko a sha ruwa, ko a sai katin waya, kai ko da data a siya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni dai buƙata ta wannan yaro ya ji gaba ɗaya in ya kwanta yana jin ana sai kai, sai kai, sai kai, to buƙata ta za ta biya.
An gama. An gama. Allah saka da alheri.
Na gode.
Na baka lafiya.
Na gode.
Na baka lafiya.
Madalla.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kai.
Kana ji na?
Ina jin ka, Malam Audu.
Na je na gana da Alhaji Bako. Na kuma shaida masa irin lagon da na gani da na je da Umar Hashim magana takarar nan.
Kai Malam Audu, ka san kan tsiya, baka da dama wallahi.
Kaga kenan akwai alamun mu ja ra'ayinsa don ya tafi can da jin ƙan al'umma da tausaya musu. Kaga sai ya bar mu a nan mu ci karanmu ba babbaka, lafiya ƙalau.
Daidai kenan Malam Audu. To amma sai yaya da ka je ma da Alhaji Bako da wannan albishir ɗin?
Ya jaddada min jin daɗinsa, kuma ya ce kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ta cusa wa Umar Hashim wannan har sai mun samu galaba a kansa.
Gaskiya wannan magana ni ma ta ƙara min ƙarfin gwiwa. Da har na lalubo ta dabarar da za mu gwada ta ita ma.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske. Mutune da Malam Audu.
Ya agai. Eh.
Sorry da Allah, kun same ni ina ɗan uzuri. A Nazir, ina jin ku lafiya? Me ke tafe da ku?
Lafiya lau ranka ya daɗe.
Lafiya dai ranka ya daɗe. Alheri ne yake tafe da mu.
To.
Dama ce dai ranka ya daɗe makammaciyan wadda na taɓa zuwa maka da ita a baya ta mutanen kirki irinka.
To.
Ku ya fi cancanta ranka ya daɗe da ku shiga siyasa ku kawo sauyi na gari a cikin al'umma domin al'umma su daina yin tsitsitsi. A baya ka nuna cewar duk waɗanda suke fitowa siyasa tsaya masa ake yi, amma kai babu mai tsaya maka.
Hakika ka zo da irin wannan maganar a baya. Kuma na faɗa maka cewa ba zan samu dama ba saboda ga irin tsarin da yake faruwa.
Ranka ya daɗe, dama ce ta samu a lokacin da ba a tsammaninta, kuma a daidai lokacin da ake buƙatarta. Nazar, kai ka zo min da maganan nan, yi masa bayani dalla-dalla don ya gamsu.
To ranka ya daɗe, dama a bakin jama'a na ji suna cewa akwai wani babban ɗan siyasa da yake so ya samu wani mutum nagartacce wanda zai tsayar da shi takara. Ko nawa ne kuma ya alkawarin ko miliyan nawa ne zai kashe masa, domin an daɗe ana ta 'yan takarkaru a cikin wannan ƙasa tamu, dattawa kullum ana ta abu daban-daban, ana nan inda ake. To shine sai muka ga ka tunda Allah ya kawo kai kaɗai tilo mutumin kirki, muka ce bari mu zo ma da wannan tayin insha Allah.
Shi ne ya zo min da wannan maganar. Shi yasa na ce bari mu kawo damar gare ka saboda mu mun san 'yan siyasa da yawa a cikin garin nan. Kuma na san insha Allah za a dace ka yi na'am da wannan maganar.
Haka ne. Na ji daɗin yunƙurin wannan babban ɗan siyasa. Kuma ta haka ne za a kawo canji mai kyau a wannan ƙasa tamu. Na kuma gode da kuka zo min da wannan maganar, kuma insha Allahu zan ƙara yin nazari a kanta. Mu dai fatanmu shine Allah ya mana jagora.
Amin dan annabi.
Amin, amin, ranka ya daɗe. Insha Allahu akwai nasara ai.
Ko nake saurara?
Ranka ya daɗe, ai da mun yi niyyar mu kira ka a waya.
Eh.
Sai kuma ka ga bai kamata mu kira ka a waya ba. Mu zo ƙafa da ƙafa mu same ka.
Gaskiya ne.
Saboda labari ne da ɗumi-ɗuminsa.
Wato jikina ya bani yadda na ga kuna farin ciki da fara'a.
Gaskiya.
Ina fatan yau dai an samu dacewa.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa ranka ya daɗe.
Ina sauraron ku.
Bayan na bar nan sai na je na samu abokina, muka ƙara zuwa ofis ɗin nasa. Muka nuna masa ƙudurin da kake da shi a cikin zuciyarka na kakkaɓe gurɓatattun 'yan siyasa a kawo nagartattu irinsa a fagen mulki, kuma kai za ka tsaya wa duk mai sha'awar irin haka.
Gaskiya ne.
Sai haka ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, tunda a wancan lokacin ya koka da rashin wanda zai tsaya masa.
Mun bar ofis ɗinsa a bisa nuna sha'awarsa, sannan ya tabbatar mana da cewa zai ƙara tunani a kai. Mun gaya masa cewa a shirye kake kashe mutum ko nawa ne in dai har yana son hakan.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani da kuka zo min da shi. Kuma ku ɗin nan kun nuna min cewar kun san abin da kuke. Ka san har abada idan kana so ka kama abin da kake farauta, to abu mafi sauƙi sai ka kalli yadda masauta suke. Ai fatsa suke sawa su sa tana a jikinta.
Haka yake.
Kaga da kifi ya kama, kai ka kama.
Eh, an kama shi. Gaskiya ne.
To wannan abin da kuka yi, ranar duk da ya baro wannan kamfanin nashi ya dawo nan wajenmu a bisa wannan niyya, to ina tabbatar muku da cewar ku da kanku daga lokacin za ku san cewar ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Na'am.
Domin abu na farko dai yanzu wannan aiki da kuka yi, alkawarin da ne muku, to zan sake ninkawa. Sallama.
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Sauran batu kuma sai ya zo mun ɗora shi akan layi.
Gaskiya ne.
Za ku ga abin da za a yi. Kai riƙe wannan. Kana ji ko? Ba fa a cikin lissafi. Eh, wannan kawai ka nemi inuwa mai sanyi.
Kai, Allah saka da alheri.
Ka ci ka sha.
Allah saka da alheri.
Kai kuma
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Sai ka ƙara.
Eh, na gode, na gode, na gode. Allah saka da alheri.
Wannan abu yayi kyau.
Allah ji kan magabata.
Ka san har kullum mu 'yan siyasa, babban burinmu, ka san akwai 'yan siyasa, akwai iyayen 'yan siyasa.
Na'am. Gaskiya ne.
To mu iyayen 'yan siyasa muna son mu ga a ina yaro yake mai daraja da mutunci, wanda idan ka da shi al'amari ba za ka sha wahalar talla ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma dama can mutane suna kallon mutum ne mai taimako.
Haka ne, haka ne, ranka ya daɗe.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa muke son mu fasgo shi.
Gaskiya ne.
In muka sa shi a cikin wannan harkar siyasar, to za mu nuna wa mutane cewar gafa irin mutanen da ya kamata a zaɓa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duba da duk mu daga ɓangaren mu, sai ya zo hannun komai zai fito fili tukun.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda Mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya yi mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Hoda Izza sabon salo, ingantacciya kuma ga kamshi. Ina 'yan mata da iyayenmu mata. Ku neme ta domin ku yi amfani da ita don ingancinta. Domin samun wannan foda tamu ta Izza sabon salo, sai ku same mu a Sabon Gari, shagon Mansur MBI, ko kuma shagon Iliya Ɗan Amar. Ko ku tuntuɓe mu a kan namba kamar haka: 070 11 11 30 62. A kasuwar Kurmi kuma za ku same mu a shagon Malam Habu na Jinjiri. A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun mu a shagon Ɗan Sale ko shagon Alin Ciyama. Ga masu son katan-katan kuma za ku same mu a JAB Plaza saman Bene. Shago mai lamba 14, titin IBB, kusa da Kurfi House. Ko kuma ku same mu a namba kamar haka: 081 34 44 48 18. Sai kun zo.
Izzar suna faruwa a kasi.
To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, Malam Ali Alhaji Abubakar Matawalle shine sabon ma'aikacinmu a wannan ma'aikata tamu a matsayin supervisory officer, wanda aikinsa yana da alaƙa da kowane ofis da ke cikin wannan ma'aikata. Insha Allahu yau zai fara aiki.
Tabarakallah, masha Allah. To abin da ya kamata sai mu yi addu'a, mu yi salati goma goma ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله.
Alhamdulillah. Abu yayi kyau. Allah ya taya riko Alhaji Aliyu Abubakar Matawalle. Wannan ofis ɗin da ka samu ya mana daidai, muna tare da kai.
Na gode, Jibril. Sannan da Allah ina so duk yanda ake bani haɗin kai a wannan ma'aikata, shi ma a bashi haɗin kai a matsayin ma'aikacin wannan ma'aikata.
Ai ya zama dole. Ai ya zama dole a ba Aliyu haɗin kai a cikin ma'aikatan nan in dai mutum yana son zaman lafiya a cikin ma'aikatan nan. Shine gaskiyar magana.
Jibrin.
Na?
Tashi ka fita.
Ranka ya daɗe, ai ba laifi ne ba, ƙarasa maganar ka dai. Allah ya taimake ka. Malam Audu, shin akwai laifi a maganar da na yi?
A'a, kai daidai Jibrin.
To ka gani, sai a duba mini ma. Allah ƙara girma Aliyu.
Na gode Jibrin, na gode sosai.
Allah ƙara girma.
Malali, Allah ba da sa'a.
Na gode sosai.
Wato sha'anin Alhaji Matawalle yana burge ni. Tsarin rayuwarsa abin ban sha'awa ne da kuma koyi.
Ga duk wanda ya san rayuwa Daktaku, rayuwa Alhaji Matawalle abar so da burgewa ce gare su. Amma kai me yake burge ka gare shi?
Tambayar da na so in yi masa kenan, domin Alhaji Matawalle yana da tsare-tsare mai yawa, kuma tsarinsa kowanne abin so ne.
Ya kawo Hajiya Nafisa ma'aikatar nan, ya sauya ta saboda ya ga tana aikata ba daidai ba. Ya kawo Hajara a matsayin akawunta. Yanzu kuma ga Aliyu a matsayin mai lura da kowane ɓangare.
Wannan tsari ne mai kyau a ce mutum yana da ma'aikata kowane gari na kasuwanci, amma yana ɗora 'ya'yansa, hakan zai ba su himma su kula da dukiyarsa. Saboda ta mahaifinsu ce, saɓanin yadda suke ɗauko wasu su yi da ciki da dukiyarsa, su azurta kansu, su kassar mai dukiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Malam Aliyu, taras da kai ofis ɗin nan baka ga yadda ya yi ma kyau ba.
Malam Solari kenan. Ai in ana sallah ba a magana, kai dai kawai ka bari.
Baka san wani abu ba. Wannan wata dama ce fa da muka samu wadda za mu yi amfani da ita da wannan damar ta gurin Hajiya Sara.
Solari, me kake ci na baka na zuba? Kai, kar ka ji fa yanda na dinga ji lokacin da Umar Hashim yana gabatar da ni.
Allah. Ake ma na fuskanci yanzu kanka yana mugun kawo wuta.
Ba dole ba.
Mutane irin su mai girma Matawalle suna ba yaransu dama su taso da iya sana'a da kuma aikin yi domin su riƙe kansu. Wata rana ba za su taɓa bari a lalata dukiyar mahaifinsu ba. Su ma da kansu ba za su taɓa yadda su yi kuskuren hakan ba. Ga misalin haka, sanda Hajiya Nafisa ta zo ma'aikatan nan, da ya ga ta zo mashi da wasa, sai ya sallame ta ya ɗora wanda zai riƙe mashi dukiyar shi.
To, shi yasa irin wannan tsare-tsaren na mai girma Matawalle a kullum nake ƙara ilimin rayuwa.
Gaskiya ne, maganar ka haka take.
Irin mai girma Matawalle mutane ne na daban a cikin al'umma.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
A barka dai.
Sannan ku da aiki.
Yau barka.
Aliyu, na ga kamar Jibrin bakinsa yana motsi, akwai maganar da yake so za ku tattauna. Abin da za a yi, bara in je in ɗan duba batirin motar can da yake ba mu matsala kafin ku gama ko?
Hakan ma ya kyau.
Ranka ya daɗe.
Malam Jibrin, barka dai.
Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka.
Amin, amin.
Na ji daɗi da ka samu wannan ofis ɗin. Saboda ofis ne wanda za ka yi aiki a cikinsa ka daƙule matsalolin da suka daɗe suna hana wannan ma'aikatar ci gaban da ya kamata.
Subhanallahi. Malam Jibrin, wace iriyar matsala kenan?
Ranka ya daɗe. Yanzu bai kamata ka san komai a cikin wannan ma'aikatar ba balle matsalar. Amma na san da sannu za a zo inda nake so a zo. Za kuma ka gane abin da nake nufi. Ni dai yanzu Allah ya taimake ka zuwa na yi na nuna goyon bayana a gare ka da ka samu wannan ofis ɗin.
Sannan kuma na ƙara tabbatar maka da cewa zan baka haɗin kai 100%. Duk kuma inda matsala take a cikin wannan ma'aikatar, zan dinga haska maka ta yadda za ka kawo ƙarshen su a cikin ma'aikatar nan.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan magana sosai matuƙa. Kuma wannan shawara ta shiga raina, alhamdulillahi, 100% kuma na ɗauka. A matsayinka wanda ka fi ni daɗewa a wannan ma'aikatar kuma ka goge, ka san komai, duk wani shige da fice ka sani. Na ji daɗin wannan maganar.
Sosai ranka ya daɗe. Ai idan ma da wani abin da kaga ya shige maka duhu daga yau da ka fara aiki, to ka aika a kira ni. Ni kuma a shirye nake na ba ka duk haɗin kan da kake so har sai ka kawo ƙarshen sa. Allah ya taimake ka.
Masha Allah. Malam Jibrin.
Godiya nake.
Kai mutumin kirki ne kuma na ji daɗin wannan maganganu da ka zo ka gaya mu. Insha Allah za mu yi aiki da kai 100%.
Na gode.
Insha Allah muna tare.
Allah ya ƙara girma.
A'a, kar ka damu.
Allah ya tsare gabanka da bayanka.
Na gode.
Duk wanda zai kawo wata manaƙisa a cikin ma'aikatan nan, a shirye nake da ni maganin sani da kai.
Za mu yi gada da mutum.
Muna duduba a hankali sai ya fi mana. Ko da mota ko a mota ma za mu rinka zagawa muna duba.
Shi ne ba.
Mu wuni aka yi.
Ƙwarai.
Malam, ɗaukan wuni nawa ne? Nawa ne wuni?
Wuni a yara kamar yanzu, kamar iya yanzu.
Eh?
Kamar yanzu zuwa yanzu.
Zuwa magariba.
Ala adalci ko a wani 10,000 kawai.
Ba fa siye za mu ba.
Haji.
Kai mu za ka yi kurin ka ajiye.
A to kaga so gaban ka da sauke mu.
A to sai ku kwamanta kuma.
Sauke mu dai nan.
Kawai kuma da hawa kai baba.
Ya isa nan, ya isa.
Kawai kuma da
Muka ce ya isa.
A'a ba mai yayi tsada ba.
Ko
Yara ne suka bata irinka. Irinka ne su.
Mai yayi tsada shi sa ba an muku sauƙi a haka.
A waje ya mu ba shi kuɗin kawai.
Eh, ka ba iya nan kawai.
Kuɗin gurgu 15 ne a hakan malan ku ne.
Karamar.
Ayya ba.
Ah,
Yaro, muna da irinka. Wallahi muna da irinka.
Kai.
Kaga kawo rashin kunya, billahi da ji.
Kan karɓi, kana a tsaya. Kai. Kana neman albarka?
Kai, ni ko nake neman albarka.
Karbi.
A ba fa ruwa ne zuba ba.
Ka zo da wai.
Eh?
Haka ba da rashin kunya. Ka raba shi, ka raba shi abin da zai.
Wa su diga wuri.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah.
Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2 nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani.
A
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Sojan ma'aiki.
Man Sale.
Ka kula da wani abu kuwa a cikin ofis Umar Hashim?
A ankare nake. Ba Jibrin ba?
Kwarai da gaske.
Ai duk abin da yake ina kallon sa. Bambar da ka ga wa Aliyu ba wani abu ba ne, neman gindin zama ne.
Wannan haka yake sojan ma'aiki.
Yawwa.
Mu kuma ai ba ido za mu saka masa ba. Ai bin sa za mu dinga yi bamfa to bamfa. Saboda idan muka sa masa ido muka ƙyale shi, sojan ma'aiki, ba Umar Hashim kaɗai ba, hatta mu taɗewa zai.
Fyaɗar kanya.
Ƙwarai da gaske.
Zami masa. Man Sale.
Barka da fitowa.
Barka dai sakatariya.
To shi yasa na ce ka zo, domin yaran nan fa sun je sun gama komai. A zuwa yanzu dai ya amince zai faɗo cikin wannan rami. To kaga aiko haka ma za ta cimma ruwa, domin yana faɗowa cikin komarmu muka tsumbula shi a cikin wannan harkar siyasa mun kare da shi. Tun farko ma shi wai abin da yake damunsa shi dai bai da kuɗin da zai shigo harkar nan, sannan ba shi da kuma wani ubangida da zai ɗau nauyinsa. Suka gaya masa ce to ai kai shirme kake, Kana da mu, to sun ɗauka masa alƙawarin komai dai mu za mu ɗauki nauyin tsaya masa. Kai, abu fa yayi kyau fa.
Gaskiya ne. To amma Alhaji, da jama'a fa sun san wannan irin tuggun da kake shiryawa, to da kashinmu ya bushe.
To ban da abinka, ni dan mahaukaciyar waye da zan yadda in zauna in yi zancen nan da kowa? Bari in gaya ma. Duk duniya babu wanda muke wannan zancen da shi in ba kai ba. Ka ku me kai ni in je in yi zance a nan, in yi zance a nan? Ai babu. Kawai so nake da nasarar ta zo hannun mu tukuna.
To abin da nake so da kai, yadda ka tafa da abin nan a tsanake da nutsuwa, haka za mu tafi. Kufa alaika haza, kama bakinka ka gom, kada wanda ya san wannan abu har sai hakan mu ya cimma ruwa.
Ya hujjaju, kana nan da yanzu akan bakanka. Shi yasa nake fata in gan mu a wajen biki. Ga sani ga shagala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi. Tanimi, menene ya faru kuma?
Ranka daɗe, al'umma suna cikin masifa. Suna cikin tashin hankali na talauci da yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillah. Zauna.
Ranka daɗe, mutane suna cikin yunwa, suna cikin fatara, ana cikin talauci. Duk inda ka zauna za ka ji mutane suna tsitsi. Abinci ya yi tsada, kayan masarufi sun yi tsada. Gashi babu kuɗi a hannun al'umma, rayuwa ta yi tsada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo mana mafita.
Amin dan matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai ko.
Hakika mutane suna cikin wani mawuyacin hali, Tanimu. Amma ka san menene? Ba za mu taɓa samun mafita ba har sai mun nemi mafita da kanmu. Saboda da za mu gane da yawa zaman da ake yi ana ƙorafe-ƙorafe akan abubuwan da suke faruwa, to babu abin da zai amfana mana sai dai mu ta yin wannan ƙorafin kuma babu amfani. Amma abin da zai baka mamaki shine duk inda ka je ka samu gungun 'yan mata ko majalisa ta 'yan maza, za ka samu wannan matsalar ake tattaunawa ta halin da ake ciki. Kuma nan za a yi firar a tashi a watsi ba tare da an nemi menene mafita ba. To amma da za su gane a tattaunawar da suke yi a ciki za su gano menene mafita akan wannan matsalar da suke tattaunawa. To da wataƙila idan an yi hakan za a iya samun mafita. Sannan abu na biyu, mutane suna yawan yin wasa da addu'a. Ba a yin addu'a sosai. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa addu'a'u saiful mumini. Ita addu'a takobi ce ta mumini. To mun ba addu'a, mun bar Allah, shi sa shi ma Allah ya mu. Da muna yawaita yin addu'a, to da abubuwa da dama za su zo mana sauƙi a rayuwarmu.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Sannan a yayin da suke tattauna irin waɗannan matsalolin, idan samari ne sai su duba a lokacin sai su ga wane irin sana'o'i ya kamata mu je mu yi. Akwai sana'o'i ƙanana kamar irin kafinta, kamar irin gyaran mashin kanikanci, irin ɗinki, irin aikin gini, irin aikin printing da sauran ayyuka. Kai idan namiji ne ma kai za ka iya tafiya cikin kasuwa ka je ka yi dako domin ka dogara da kanka. Amma ina, wasu ba za su yi wannan ba. Sun fi son dare ɗaya su yi kuɗi, dare ɗaya su yi mota, dare ɗaya su yi gida, dare ɗaya su sai waya babba, Dare ɗaya su sa kaya masu kyau, dare ɗaya su je su fantama, dare ɗaya su je duk su irin abin da suke so na rayuwa. Sannan idan ka kira mai irin wannan halin da lusari, sai kuma ya ce baka masa adalci ba. Za ka ga matashi maji ƙarfi ba shi da sana'ar ₦10, amma burinsa shine ya mallaki wayar iPhone ta ₦250,000 mai ido biyu ko mai ido uku. Sannan za ka ga budurwa ba ta da sana'ar da take kawo mata ₦20, amma burinta shine ta mallaki wayar iPhone ta ₦250,000 ko ta 350,000 domin ta riƙe kuma ta yi fashion da ita. Sannan tana so ta hau mota, yana so ya hau mota. Tana so ta sai las mai kyau ta sa a jikinta, yana so ya sai shadda mai kyau ya sa a jikinsa. Tana so ta gina gida, yana so ya gina gida. Bayan a al'adar mu ta Hausawa shine namiji aka sani da ya gina gida domin ya auri mace ya saka ta a cikin gida su zauna zaman aure. Sannan idan iyayensa suka takura musu a ina suke samun waɗannan kuɗaɗen, wani lokacin zaka samu yaro ya bijire mai iyayensa, ya bar gidansu inda aka haife shi, ya tafi can wani guri, ya je ya kama gida ya zauna zaman shi kadai. Idan mace ce za ka samu iyayenta suna takura mata a ina take samun kuɗi, za ta bar iyayenta da suka haife ta ta koma can wata unguwa ta kama gida ta zauna tana zaman kanta. Ta yaya za a zauna lafiya? Ya za mu zauna lafiya? To wallahi sai mun gyara. Wallahi tallahi sai mun gyara. Babin da Allah zai shiga rayuwarmu ba tare da mun gyara halayenmu ba.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi.
Sannan za ka samu duk inda ake irin waɗannan maganganun, wasu daga cikin samari ko 'yan mata za ka samu suna zagin shugabanni. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
ya faɗa mana cewa zagin shugabanni fasikanci ne. Kuma daga lokacin da ka zagi shugaba, daga lokacin shugaba yake lalacewa. Amma daga lokacin da ka masa addu'a, Allah zai taimake shi. A cikin taimakon da Allah ya masa, kai ma taimakon zai zo kanka. Amma ba za a yi masa addu'a ba. Sannan su ma shugabanni dole sai sun riƙa yin duba da irin amanar da Allah ya ɗora musu ta al'umma, sannan za a zauna lafiya. Amma in dai za mu zauna kowace majalisa mu dinga yin ƙorafi akan halin da ake ciki, to ƙorafi babu abin da zai amfanar da mu. Idan kuma za mu shekara 1000 muna yin ƙorafi, babu abin da ƙorafi zai amfanar da mu.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a
Allah ka samu dace don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah.
Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza, saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop, saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN, daidai State Secretariat, saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, daidai gidan ruwa, opposite Sonitra, saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro, kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani. Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya kilas ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu, abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta, Da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa. Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves, the clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider it done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo karabrash ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka, wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amina Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da dan Allah, dan Allah miki baya haƙuri, dan Allah.
Sai ku subscribe, ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.